Gidan 'yan bariki, kashi na 30. Mota suka shiga sai gurin shakatawar da ya tanadar musu. Suna fita ya ce ta rufe idanunta, ya ja hannunta suka ƙarasa ciki. Turawan da ke gurin sai kallonsu suke gwanin burgewa. Wasu na ɗaukar su hoto har suka ƙarasa gurin. Ya zaunar da ita kan kujera sannan ya durƙusa. Ya fito da key ɗin cikin aljihunsa ya buɗe, kana ya ce, "Open your eyes, Sis Umma Aryan." Ta buɗe idanunta kan fuskarsa. Wani killing smile ya sakar mata kana ya ce, "Baby, do you love me?" Wani murmushi Sahana ta saki tare da wasu hawayen farin ciki. Gaba ɗaya ta kasa magana sai ɗaga mai kai take. Da ƙyar ta iya furta, "Yes, I love you forever and ever. I love you so much." Riƙo hannunta ya tare da sa mata wani zoben diamond. Sannan ya kissing ɗin hannun ya ce, "I really love you more than everything my heart desire." Hugging ɗin juna suka yi tare da haɗa bakinsu guri ɗaya, suna kissing ɗin juna. Sahana ce ta janye bakinta saboda sun fara shiga wani sabon yanayi. Zama ya kan kujera kana ya ce, "Me zan zuba wa gimbiyar tawa?" Ya faɗa yana ɗaukar glass cup ɗin da ke kan teburin. Murmushi Sahana ta yi kana ta ce, "Duk abin da sarki ya zuba wa gimbiya za ta sha." Ya ɗan ƙura mata ido kamar mai nazarin wani abu, sannan ya ce, "Da kyau." Bayan sun ɗan sha lemu da wasu abubuwa, cameraman ya zo ya ɗauke su hotuna masu kyau. Kana suka dawo gida bayan sun yi shopping. Ɓangaren Sultan kuwa da zazzaɓi ya kwana, duk da alluran da aka yi mai. Washe gari bayan an tattara duk wasu hujjojin da ya kamata, Kaftin Aliyu ya damƙa wa kotu Alhaji Bala da yaransa da suka kama Sultan. Bayan an gama bincike, kotu ta yanke mai hukuncin zama gidan yari na shekara 25. Washe garin ranar Sultan ya dawo Sokoto. Duk wannan abin da ya faru Daddy ba shi da labari, sai da abokinsa Alhaji Imam ya sanar da shi. Lokacin ya yi ta kiran wayar Sultan ba ta shiga. Yana zaune falo sai ga Sultan ya shigo da sallama. Daddy ya rungume shi yana faɗin, "Haba my son, shine baka sanar da ni halin da kake ciki ba, gaba ɗaya hankalina ya tashi. Ba na son abin da zai taɓa min kai. Muhammad, ina matuƙar son ka a rayuwata. Soyayyar da nake wa mahaifiyarka ita ce ta dawo kanka. Duk lokacin da na ganka cikin damuwa sai na ga kamar Zainab ce na sa cikin damuwa. Ka ga my son, kasuwancin nan ba dole ba ne. Ko ba kuɗi na ba, kana da dukiyar da ko baka juya ta ba, har ka mutu ba za ka cinye ta ba kai da zuri'ar da Allah zai baka. Da a halaka min kai a banza gara a haƙura da kasuwancin. Kai ne ke ɗebe min kewar Zainab." Daddy ya faɗa cikin yanayin damuwa sosai a fuskarsa. Zaunar da shi Sultan ya kana ya riƙo hannun Daddy cikin muryar rarrashi ya ce, "Daddy, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ni da izinin Allah. Kuma wanda ya aikata min haka yanzu haka yana gidan yari shi da yaransa. Ana nan ana binciken duk wasu masu hannu akan abin da Alhaji Bala ke son aikatawa. Ba don Taj ba da yanzu wani labarin ake ba wannan ba." Daddy ya ce, "Kana nufin Muhammad Taj ne ya taimaka maka?" Sultan ya ce, "Eh Daddy, shi ne ya taimaka min. Lokacin da na tura mai saƙo yana ƙasar Dubai. Can na baro shi ana yi mai aikin kamfani. Amma cikin awa 2 ya zo garin Abuja tare da tawagar sojojinsa. Gaskiya Taj ya nuna min halacci, ina ma ina da abin da zan yi mai wanda zai sa shi cikin farin ciki. Zan iya sadaukar da komai akan Taj. Daddy ya yi min abin da ko ɗan uwana ba dole ne ya yi min wannan taimakon ba, saboda saka rai ne cikin hatsari ko a mutu ko a yi rai." Daddy ya ce, "Haka ne Sultan, ai ina da nambansa, insha Allah zan kira na yi mai godiya." Nan suka ci gaba da hira sai ga Hajiya Uwani ta shigo sai ɓata fuska take. Ta ce, "Daddyn Jidda, na fita sai na dawo." Ya ce, "A dawo lafiya uwar gida sarautar mata." Kallon Sultan ta ce, "Kai baka iya gaisuwa ba ne?" Ya ce, "Eh, ban iya ba, ko za ki koya min ne?" Daddy ya ce, "Sultan, ba uwarka ba ce kake gaya mata magana haka? Allah ranka zai ɓaci." Tashi Sultan ya kana ya ce, "Uwata tana gidanta na gaskiya, amma ni wannan jakar ba uwata ba ce." Ya fita Uwani ta bi bayansa da kallo kamar ta shaƙe sa kowa ya huta. Daddy ya ce, "Please Hajiya ta, ki yi haƙuri, ba zai sake ba. Zan yi mai faɗa, kin san halinsa." Uwani ba ta ce komai ba ta fita. Filin jirgi ta nufa zuwa garin Maiduguri. Tana isa ta kira mai keke napep. Ya zo ya kai ta wurin boka mai duniya. Yau ma sai da suka gurji juna. Ya yi mata cin Allah ya tsina uwar mai ƙarya. Kana ta dawo gida bayan ya bata wasu magunguna da za ta yi amfani da su. A gajiye ta dawo. Asabe ta shigo ta ce, "Hajiya Baraka ba lafiya. An kai ta asibiti, likitoci sun ce a dawo da ita gida, ciwon ta ba na asibiti ba ne. Shi ne ta ce a gaya miki tana son magana da ke."
Uwani ta ce, ki gaya mata ba zan yi magana da ita ba. Gobe direba ya maida ta garinsu. Asabe ta ce, ki yi haƙuri Hajiya. Ta ce a kan wannan bidiyon da Sa'afiya suka tura miki ne take son ku yi magana, saboda ta tura wa wani shi. Idanu Uwani ta zaro ta ce, kan uba, amma wannan yarinyar an yi tsinanniya, wallahi sai na ci uban shegiya. Ta faɗa tare da barin falon zuwa fat ɗin 'yan aiki. Ɗakin Baraka ta shiga, kwance ta same ta kan gado. Gefenta ta zauna kana ta ce, lafiya, me zan miki da har kika aika min Asabe akan maganar bidiyo? Duk wanda kike son turawa ki je ki tura mai. Yanzu ban da wata fargaba, na yi maganin matsalata. Ke kuma munafuka, a haka za ki mutu. Shine sakamakon abin da kika aikata min. Dariya Baraka ta duk da tana cikin halin azabar ciwo. Ta ce, Hajiya, kin yi kuskure, har yanzu kina da matsala. Wannan bidiyon ba ni bace na yi miki shi ba. Yanzu haka wacce ta yi miki shi kowane lokaci tana iya tona miki asiri saboda neman kuɗi. Ni sawun ɓarawo kawai na taka. Na san ke ce kika yi min asiri na kamu da wannan cutar. Gumi Uwani ta share kana ta ce, idan ba ke bace to wace ce? Baraka ta ce, ba zan faɗa miki ba saboda kin nakasar man da jiki. Sai idan za ki warware wannan asirin, ni kuma zan gaya miki ko wace ce. Kana a karɓa wayar ta a goge komai ba tare da kowa ya sani ba. Uwani ta ce, na yarda. Gobe ki shirya na kai ki wurin magani. Sannan ta fito fat ɗin. Washe gari tun da safe suka bar gari. Wurin boka mai duniya suka koma. Uwani ta yi mai bayanin abin da Baraka ta faɗa mata. Wata mahaukaciyar dariya ya kana ya ce, amma ke muguwar shashasha ce. Ƙarya ta gaya miki. Babu wanda ya yi miki wannan bidiyon face ita. Wasa da hankalinki kawai take son yi. Shine kika kawo ta nan saboda ta ji daɗin fallasa ki ko? Ko da ma a ce ba ita ba ce, ban da makarin wannan cutar. Gurin malaman musulunci za ki kai ta. Saboda haka ku tashi ku bar gurin nan kafin raina ya ɓaci. Haka suka dawo gida, banda zagi babu abin da Baraka ke sha wurin Hajiya Uwani. Baraka ta ce, wallahi bokan nan maƙaryaci ne. Ƙawarki Hajiya Ruki ita ce ta yi miki wannan bidiyon. Ita ta tura wa Sa'afiya, ba ni ba ce. Cikin tashin hankali Uwani ta ce, Ruki dai kika ce? Baraka ta ce, sosai kuwa. Ita ce ta yi miki wannan cin amanar. Saboda baki haɗa auren ‘yarta da Sultan ba shine ta yi miki haka. Uwani ta ce, kai Baraka, ban san ƙarya fa. Wallahi idan na bincika na gane ba gaskiya ba ne, sai na miki abin da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Amma kafin nan, ta ya aka yi kika san wannan sirrin? Baraka ta ce, ranar da Ruki ta zo gidan nan ina falo ina mopping. Bayan kun gama magana ta fito ta shiga kicin tana sa wata ƙaramar kyamara. Daidai lokacin na shigo kicin ɗin, da ta ga kamar na gane abin da take aikatawa sai ta wayance min. Ta ce wani abu take son gani, saboda ana yawan yi miki sata. Ta wannan hanyar ne kaɗai za a iya kama masu yi miki satar. Da yake ni sabuwar zuwa ce, na ce mata gaskiya hakan yayi. Ta bani kuɗi 50,000 ta ce kar na gaya miki. Wai tana son ta yi miki bazata da ɓarayin da za ta kama. Idan komai ya tafi daidai za ta bani miliyan 1. Bayan kwana 2 ta dawo gidan nan. Ranar da yayarki ta rasu ta bani sabuwar waya, ta cire wannan kyamara ta tafi da ita. Ni kuma ta bani kuɗin da ta yi min alkawari. Bayan na kammala ayyukan da nake yi na koma ɗakina ina duba wayar. Ba sabuwa ba ce, wayar da na gani hannunta ce ta bani ta siya sabuwa. Sai dai ta manta da wata folda bata goge ba. Ni ma gurin shige-shige na na ganta. Ina sauraron waƙoƙi a wayar wani audio ya shigo, da wata ƙawarta suke waya. Tana gaya mata duk abin da kuke tattaunawa a kai. Har kyamarar da ta sa a kicin ta ɗauki bidiyon ki. Lokacin da kike sa magani cikin abincin Umman Farida, har ta zo ta ci abincin. Ta ce sai ta yi sanadiyar sa ki cikin bala'i da masifa, tunda har baki dubi ƙawancen ku ba kika aura wa Sultan Farida. Bayan ‘yarta na son sa ta yi miki magana, amma kika nuna mata Farida kike son ya aura ba ‘yarta ba. Shine ta tura wa Afiya bidiyon ta karɓi kuɗi. Wannan shine abin da yake faruwa kuma abin da na sani kenan. Idan baki yarda ba ga waya ta ki duba. Amma fa wallahi sai kin kai ni gurin magani. Idan ba haka ba ni ma sai na fallasa wannan sirrin kowa ya ji. Farida zan fara gaya wa ke ce kika kashe mata mahaifiya. Uwani da tunda Baraka ta fara rattafo mata bayani ta fara gumi. Ta ce, kin ga Baraka, ba sai an yi haka ba. Zan kira Malam Aminu ya zo har nan gida ya duba ki. Amma wallahi idan kika samu lafiya kika ci amana ta, ke ma kin san sai na aika ki lahira. Baraka ta ce, na yarda. Uwani ta wuce fat ɗinta da tunanin abin da za ta yi wa Ruki ta huce takaici. Wata zuciyar ta ce, ki aika ta lahira kawai, shine hukuncin da ya dace da ita. Idan ba haka ba kuma kina cikin masifa. Za ta iya fallasa miki sirri a kowane lokaci. Ta yi na'am da wannan shawarar.
Saboda haka cikin dare ta bar gari ta koma Maiduguri wurin boka mai duniya. Ko da ta je akwai baƙuwa a ciki, waje aka dakatar da ita. Gefe ta koma ta zauna tana jiran baƙuwar ta fito. Kusan awa 1 sannan matar ta fito, sai sauri take. Bata kula da Hajiya Uwani ba ta bar gurin. Uwani kuwa na kallonta. Ba kowa ba ce, Hajiya Ruki ce ta fita wurin bokan. Uwani ta ce, za ki ci ubanki ne maciyar amana. Duk wanda ya san wannan sirrin sai na kawar da shi a doron ƙasa. Ta shiga wurin boka tana girgiza jiki, hankalin boka ya tashi. Kan katifa ta wuce tare da kwanciya. Ta ɗaga ƙafarta ana hango gidan daɗinta. Ai ba shiri boka ya taso zuwa wurinta. Ya kai bakinsa gurin yana wasa da nonuwanta. Suka cika bukkar da ihu sai jin daɗi suke. Bayan komai ya lafa ya koma kan buzunsa. Ya zauna ya fara wasu abubuwa. Bayan minti 10 ya ce, wannan matar da ta fita babbar ƙawarki ce, ta zo nan ne tana so a kashe ki, saboda ta san idan har kika gano ta ci amanar ki ba za ki taɓa barin ta ba a duniya. Na yarda zan yi mata wannan aikin akan naira miliyan 20. Ta ce gobe za ta kawo kuɗin. Gashi ke ma kashe ta kike so a yi. Dole ke zan yi wa aiki saboda ina jin daɗin saduwa da ke. Kina biya min buƙata fiye da tunanina. Sharaɗin aikin ki shine ki rinka zuwa kina biya min buƙata duk bayan lokaci. Idan kin amince, gobe kina komawa za ki samu labarin mutuwarta. Uwani ta ce, na amince boka mai duniya, ko in ce jarumin boka, wanda ya iya gamsar da ‘ya mace. Wata dariya ya jin yabon da take mai, ya ce, yanzu nan za ki kwana, sai da safe za ki wuce. Ina buƙatar ƙara lasar zumarki. Ta ce, ba ka da matsala boka. Baraka ‘yar aiki na fa? Ya ce, duk tare za su mutu. Sannan kuma zan dafa bakin duk wanda ya san wannan sirrin naki. Yana gama faɗar haka ya tashi kan buzunsa ya zo ya rungume ta. Suka sake faɗawa sha'ani. Ɓangaren Farida kuwa cikin jikinta sai wahalar da ita yake sosai. Wani lokaci ko bacci ba ta iya yi. Yadda ta ga dare haka za ta ga safiya. Sakinat kuwa bayan Sultan ya dawo, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Duk da ta ga rauni a jikinsa amma ta yi banza da shi. Idan yana falon ba ta zama, shi ma haka. Yana zaune falo Kamal ya zo duba sa, saboda ya sanar da shi abin da ya faru. Lokacin Sakinat na kicin tana girki ta ji muryar Kamal. Tana sauke abincin ta fito ta ce, ya Kamal, yaushe ka zo? Ya ce, yanzun nan na shigo. Ta ce, ya kake? Ya ce, alhamdulillah. Ta ce, ya Umma? Ya ce, tana lafiya. Zama ta yi, Sultan ya daka mata tsawa sai da ta razana duk tsiwarta. Ya ce, wuce ki bar min falo kafin na karya ki. Sha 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 kawai. Tashi ta da gudu ta shige bedroom. Ta san zai iya aikata abin da ya faɗa. Kamal ya ce, Sultan, me yake faruwa ne? Me yasa ka yi mata haka? Shiru yayi bai bashi amsa ba, sai ma cewa yayi, ka shirya gobe kai da Umma Abuja za ku tafi. Idan kun isa direba na zai zo ɗaukar ku. Zai kai ku gidana ku huta, mai kula da gidan zai baka wasu takardu. Sai ka wuce kamfanin da ya baka takardunsa. Ka yi duk abin da ya dace sai kun dawo. Kamal ya ce, Sultan, me zan yi a can ne? Ka gaya min mana. Ka ce na je tare da Umma, abin ya ɗaure min kai. Sultan ya ce, siyar da ku zan yi. Idan ba za ka je ba kai ka sani. Kamal ya ce, Allah ya baka haƙuri abokina. Insha Allahu gobe za mu tafi. Ai ko siyar da mu kai don ka isa ne. Sun ɗan jima suna taɓa hira sama-sama kafin Kamal ya wuce gida. Ɓangaren Hajiya Binta kuwa, lokaci na ta tafiya amma har yanzu shiru, Alhaji Ahmad bai samu labarin komai ba akan inda 'ya'yansa suke. Gashi bai da lafiya, ciwon zuciya ya sa shi a gaba duk ya rame. Hajiya Kulwa kuwa yanzu sai hura mai wuta take, wai sai ya bata ɗaya daga cikin manyan kamfanoninsa. Masifar yau daban ta gobe daban kuma ya kasa sakinta. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Da Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.